Mazan Jiya. Muhammad Babangida ne ke muku sallama da fatan alheri a cikin shirin Mazan Jiya. Yau za mu taɓo muku kaɗan daga tarihin malamin makaranta, ma'aikacin gwamnati kuma gogagge a ɓangaren lissafi, Iya Abubakar. A ƙasar nan, musamman a yankinmu na Arewa, a 'yan shekarun da suka shuɗe, ilimin boko ya fuskanci ƙalubale da dama, har ta kai ƙololuwar masu ilimi su ne ke tsayawa da shaidar digiri, domin kuwa ba kasafai ake samu daga ɓangaren Arewa ba ana yin ilimi mai zurfi. Ba kasafai ake samun masu zamewa da digirin digirgir ba, sai 'yan kaɗan kuma waɗanda suka jajirce. Wasunsu ma su suke biya wa kansu kuɗin makarantar, domin mafi yawanci kakannin kakanninmu ba su yarda da ilimin nan ba. A cikin irin waɗannan mutane da suka jajirce akwai Iya Abubakar, wanda ya kafa tarihi na zaman ɗan Arewa na farko da ya samu digirin digirgir daga Jami'ar Cambridge da ke ƙasar Birtaniya. Bayanan tarihi sun nuna cewa an haifi Iya Abubakar a ranar 14 ga watan Disamba shekara ta 1934, kuma ya fara neman ilimin sakandarensa a kwalejin Barewa, wato Barewa College, sai kuma Jami'ar Ibadan, wato University of Ibadan. Kana kuma ya samu digirin digirgir a Jami'ar Cambridge, wato University of Cambridge da ke ƙasar Birtaniya. Iya Abubakar ya yi aiki a Jami'ar Michigan a matsayin farfesan aro daga shekarar 1965 zuwa 1966, kafin ya zama farfesan lissafi a Jami'ar Ahmadu Bello da ke birnin Zaria tun yana ɗan shekara 28 a shekarar 1967. Iya Abubakar shine mafi ƙarancin shekaru da ya riƙe wannan muƙamin a Najeriya, kuma ya ci gaba da riƙe wannan kambun har shekarar 1975. Har wa yau a lokacin yakan je jami'an nan ta City University da ke birnin New York na ƙasar Amurka daga shekara 1971 zuwa shekarar 1972 a matsayin farfesan wucin gadi. La'akari da irin ƙoƙarin da yake yi da rawar da yake takawa, aka ba shi shugabancin Jami'ar Ahmadu Bello tun daga shekarar 1975 har zuwa shekarar 1978. Har wa yau, Abubakar ya zama darakta a Babban Bankin Najeriya, wato Central Bank of Nigeria, daga shekarar 1972 zuwa 1975. Bayan da aka miƙa mulki ga farar hula, Iya Abubakar ya kasance ministan harkokin tsaro na ƙasar nan ƙarƙashin mulkin Shehu Shagari a shekarar 1979 har zuwa 1982. Ya riƙe muƙamin shugaban gudanarwa na Jami'ar Ibadan, wato Pro Chancellor, daga shekarar 1993 zuwa 2005. A tsakanin shekarun 1990, Iya Abubakar ya kasance daraktan cibiyar koyar da lissafi, wato National Mathematics Center, wanda an samar da wannan cibiyar ne musamman domin farfaɗo da ilimin lissafi tsakanin ɗalibai a ƙasar nan. Har wa yau ya zamo shugaban hukumar nan ta National Manpower Commission ta ƙasa da kuma cibiyar nan da ba ta gwamnati ba mai suna Africa International Foundation for Science and Technology, wani asusu da ke haɓaka kimiyya da ƙere-ƙere. Ba a fannin aikin gwamnati ko karantarwa kawai Iya Abubakar ya tsaya ba, har siyasa ma ya shiga kuma an dama da shi. A shekarar 1999, bayan dawowar siyasa, ya zama ɗan majalisar dattijai mai wakiltar Adamawa ta Arewa, inda ya wakilci wannan yanki daga shekarar 1999 zuwa 2003, kuma ya zama shugaban kwamitin kuɗi da bankuna. Ya zama mamban kwamitocin ciniki da kasuwanci. Abubakar ya taɓa zama shugaban kwamitin kimiyya da ƙere-ƙere na majalisar. Iya Abubakar na daga jerin mutanen da aka lissafa a matsayin waɗanda suka fi kowa iya lissafi a duk faɗin Afirka, kuma ya taɓa zama masu ruwa da tsaki na harkokin lissafi a duniya. Ko shakka babu, Iya Abubakar ya kafa tarihi a ciki da wajen ƙasar nan a fannin ilimin boko. Ɗalibi mai hazaƙa da ya sha kan Turawa ya baiwa duniya mamaki. A ƙananan shekaru ya kai matsayin da a yanzu sai dattijai ke iya takawa. Farfesa Iya Abubakar ne ɗan Najeriya na farko da ya kai matakin farfesa a Jami'ar Ahmadu Bello a Zaria a shekarar 1963 a fannin kimiyyar lissafi mafi ƙarancin shekaru na samartaka. Domin kuwa ya samu wannan kambun ne yana ɗan shekara 28. A ɓangaren lissafi ya yi fice, ya zaga duniya sosai kan ya iya lissafi da wasa ƙwaƙwalwa. Ya zama shugaban sashen lissafi da kimiyyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kwamfuta, a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria yana ɗan shekaru 32 kacal a duniya.
Farfesa Iya shine ɗan ƙasar Najeriya na biyu da ya jagoranci ragamar shugabancin jami'ar a lokacin da shekarunsa ba su wuce 40 daidai ba da haihuwa. Daga bisani Farfesa Iya Abubakar ya yi murabus daga aikin malanta a lokacin da yana ɗan shekaru 44 a duniya. To jama'a, a yau a nan shirin namu zai tsaya, a inda muka gabatar muku kaɗan daga tarihin Iya Abubakar, ɗan siyasa gogagge a ɓangaren lissafi, ma'aikacin gwamnati kuma malamin makaranta. Ni Muhammad Babangida da na shirya na gabatar nake muku fatan alheri, sai Allah ya nuna mana wani mako mai zuwa domin jin mu ɗauke da tarihin ɗaya daga cikin gwarzaye 'yan mazan jiya.